Wani gari da ke yammacin Afirka, garin Bawo. Garin Bawo dai Allah ya albarkace shi da tattalin ma'adanan ƙasa. Garin ya shahara ta fannin noma da kiwo, sannan kuma garin Allah ya albarkace shi da tsaunuka wanda suka zagaye garin, wanda hakan ya sa dai duk wani wanda ya kawo musu hari ko kuma zai kawo musu wani ɓarna a cikin garin, suna fitar da shi daga garin har abada. Sai dai amma garin Bawo ya kasance da akwai wani taƙadirin dodo wanda ya takura wa rayuwarsu, wanda duk bayan shuɗewar wasu shekaru yakan zo ya fitina garin ya takura wa rayuwarsu. Sai dai amma a cikin garin Bawo da akwai wani manomi wanda ya duƙufa ya ce shi muddin yana raye zai ga bayan wannan dodo. Mai sauraro, idan wannan ne farkon ziyartarka wannan tasha, muna roƙonka da ka danna subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Matashi dai mai suna Salihu ya kasance ƙaƙƙarfa manomi ne, inda kuma ta wani ɓangaren yakan taɓa kiwo akai-akai. Ya kasance dai Salihu tun bayan da aka haife shi, lokacin farko da ya fara ganin wannan dodo ya takura wa garin nan, ya ƙwallafa a ransa ya ce muddin ina raye kuma Allah zai ba ni tsawon kwana, ni kuma sai na ga bayan wannan dodo. Dodon nan dai ya kasance mummuna ne, baya da kyan gani, wanda ba za ka taɓa kallonsa sau ɗaya ba ka so ka ƙara na biyu. Wanda dodon nan dai ya kasance duk shekara bayan shekara yakan zo ya musu ɓarna sannan ya tafi. Amma fa wannan matashi Salihu ya ƙudirce aniya a ransa, ya ce muddin yana raye wata rana zai ga bayan wannan dodo, saboda dodon nan dai an san inda yake zama, an san gidan da ya haɗa, sannan kuma amma ba a san me yake haɗawa a cikin wannan gidan ba. In dai wannan dodo duk bayan wata ana jin ihu a cikin wannan gidan nasa, amma ba a san me yake faruwa a cikin wannan gidan nasa ba. Inda da akwai wani Malam Shehu wanda ya ce matuƙar shi kuma yana jin wannan ihu wata rana sai ya leƙa ya ji me yake faruwa a ciki. Lokacin da Malam Shehu ya leƙa wannan cikin ɗaki na dodo, ya girgiza matuƙa, inda tun daga nan ya haukace bai sake gane kansa ba. Tun daga nan gabaki ɗaya ba a sake gane kansa ba. Inda tun daga nan ba wanda ya taɓa yunƙurin zuwa ya leƙa wannan ɗaki na dodo ganin cewa abin da ya samu Malam Shehu. Tun daga nan fa aka ƙudurta cewa kawai in dai dodon nan ya shigo, kawai a bar sa ya yi abin da zai yi ya tafi. In ya tafi a gyara abin da ya lalata. Tun daga nan fa 'yan garin wasu suna jin haushin abin da wannan dodo yake yi, wasu kuma suka fawwalawa Allah lamarinsu. Inda wasu daga cikinsu suka ce gaskiya ba za mu bari wannan dodo yana yi mana cin kashin da yake mana ba. Abin ya yi muni da yawa, ya kamata mu ma mu tashi da ƙafarmu. Inda da akwai wani labari da ya shuɗe shekaru aru-aru da suka wuce tun lokacin kakanninmu, da akwai shi ma wani dodo da ya takura wa rayuwarsu, inda su ma suka kashe shi suka samu lafiya a cikin garinsu. Mu ma haka ya kamata mu yi. Inda wasu daga cikin 'yan garin suka cimma shawarar cewa kawai za su je su ga me a cikin wannan ɗaki na wannan dodo yayin da yana ciki. Inda kuma wasu daga cikinsu suka ce gaskiya hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda ba a fitar da hanya mai ɗorewa ba. Daga nan fa bayan an cimma shawarar cewa duk wanda ba zai je ba ya zauna kawai a gida, inda Salihu ya fito da wata shawarar cewa shi ya san me za a yi, amma kar a yi gaggawa kai wa wannan dodo farmaki. Yanzu bai daɗe da kawo wani farmakin ba, a bari sai ya kusan kawo farmaki tukunnan mu za mu je mu kai masa. Inda in dai wannan dodo ya shigo sai ya haifar musu da mummunan iftila'i, inda sukan faɗa yunwa, fatara da kuma rashin samun wadataccen abinci. Amma fa Salihu ya ƙudirce a ransa in dai aka san wannan dodo ya zo, to ya gama musu duk abin da zai musu, su kuma su yi noma, su yi kiwo, su tanadi duk abin da zai ishe su yayin da wannan dodo ya shigo. Kun ga kenan bayan ya shigo ya tafi, inda za su ɗauko wannan abinci da suka ajiye shi, ka ga ba za su sake shiga wani hali na yunwa ko kuma fatara ba. Inda wani daga cikin dattawan garin ya ce wannan shawara ce mai kyau, wannan yaron.
Ya kamata ya ringa ba mu shawara akan abin da yake faruwa a cikin wannan garin namu, saboda zuciyarsa kyakkyawa ce, sannan kuma ƙwaƙwalwarsa tana kawo abubuwa da za su yi amfani a cikin mutane. Inda aka amince da shawarar wannan dattijo, inda aka ce wannan yaro zai ringa ba da shawara akan abubuwan da ya kamata a yi wajen kawo ƙarshen wannan dodo. Wata rana sai aka ga Salihu yana gangara dutse daidai ƙofar wannan dodo inda yake fitowa. Sai bayan da ya kai wannan dutse, aka zo aka ce mai, me amfanin wannan dutse da ka kai saman wannan tsauni, ya kai Salihu? Sai ya ce amfanin wannan dutse shine muddin dodon nan ya shigo za mu san zai fito, amma in dai ba ma sanin lokacin da zai fito, kun ga ba za mu samu nasara akan abin da muke nufi ba, inda sai muna cikin shirinmu mu gan shi kwatsam. Kun ga amma yanzu da na toshe mai ƙofar, dole zai yi yunƙurin ya fasa wannan dutse, inda mu kuma dole ne za mu ji ƙarar fasa wannan dutse da ya yi, inda kun ga za mu ɗau shiri, mu ɗau azama, inda za mu je mu kuma mu yaƙe sa. Suka ce wannan dabara da ka yi ƙwarai ta yi kyau sosai da sosai. Suna nan suna yunƙurin yanda za a yi su kawo wa wannan dodon farmaki, sai dai ba su san dodon nan yana nan yana haɗa musu wasu kalan mugayen mutane ba, inda duk wanda ya kama ya tafi da shi yana zuwa ne ya sa shi a wani abu, sai ya canza kamannin shi gabaki ɗaya, inda zai mai da shi dodo tamkar shi, amma baya sa su su yi tsayi sosai, yana barin su a daidai tsayinsu ne, inda ya tara mutane da yawa da yawa, inda tamkar ka ce runduna guda ya haɗa, inda yana shirye-shiryen kawo wa wannan gari farmaki. Wata rana sai wani ya ce shi ma zai je ya leƙa, inda Salihu ya sa shi ya ce ya je ya leƙo musu abin da yake cikin wannan dodo, inda ya haɗa mutum bakwai ya ce su je, amma kar su sake su nuna cewa nan za su, inda za su je ne a sirrance su gano abin da yake cikin wannan ɗaki na dodo. Inda bayan sun gama shawartawa akan yanda za su je, suka shirya tsaf, suka ce to yanzu yaushe ya kamata a ce mun je, a'a da safe ne, da rana ne, ko kuma da daddare ne? Suka ce ya danganta, kun san kowane dodo ko kuma kowane aljani da rana kusan za a ce baya nan, amma muddin aka ce dare ya yi, nan fa lokacin aikinsa ne, lokacin komai yakan ajiye komai ya yi aikinsa ko kuma ya cinye abubuwan da ya samo, sannan kuma mu kuma 'yan adam lokacin da muke bacci kenan. Suka ce gaskiya to da safe ya kamata a ce mun je gurin, ko kuma bayan rana ta fara fitowa. Sai Salihu ya ce in dai za ku bi ta shawarata, gwara ku bari a ce rana ta fara fitowa. Kun san in dai aka ga rana to an tabbatar da gari ya riga ya waye, duhu ya tafi. Washegari kuwa ashe sun manta gabaki ɗaya a garin tun iyaye da kakanni ana yin wata tsohuwar al'ada, bikin ranar kala ta garin, inda sukan sa kaya mabambanta a jikinsu, sukan fito su yi rawa da waƙa da kuma ciniki a kasuwanni, inda sukan yi yanda ka san tamkar a ce sallah ake yi, su ta murna suna shewa bikin ranar kala ta garin. Inda kuma su kuma ranar wa'innan mutum bakwai da Salihu ya tura za su fita akan wannan abu da ya aika su, inda ya ce musu to su yi addu'a akan wannan dodo saboda su samu nasara a kansa. Inda suka taru a ƙofar gidan wani dattijo, inda ana jin maganarsa sosai da sosai, inda ma ya zama musu tamkar sarki ne a wannan gari, inda duk wani faɗa da ya taso a cikin wannan gari akan zo ƙofar gidansa a magance abin, inda ma ƙofar gidansa ya zama tamkar wata masarauta ce ta kai da kai. Nan fa aka zo ƙofar gidan wannan dattijo aka gudanar da addu'ar samun zaman lafiya a cikin wannan gari, inda kuma ba su sani ba Salihu yana aikata wani abin da ba su sani ba ma gabaki ɗaya. Bayan rana ta fito, wa'innan wanda Salihu ya tura sun tafi akan wannan ƙuduri na su je su gano abin da yake cikin wannan gida na dodo. Inda daman tazara ce mai yawa tsakanin wannan gari da kuma wannan ɗaki na dodo, inda sun shafe mil da yawa, sun shafe tazara mai yawa kan su je cikin wannan ɗaki na dodo. Bayan sun daɗe da tafiya, sun kusan yin kwana ɗaya da tafiya, Salihu ya shigo cikin wannan daji yana ta addu'ar samun nasara akan wannan abu da ya sa su. Sun tafi, bayan kwana 2 suka isa cikin wannan guri da dodo yake, inda suka tsaya shawarar cewa to yanzu ya za a yi, inda wani ɗaya daga cikinsu ya ce to ba yanzu aka za mu shiga cikin wannan guri na dodo ba, inda ya ce mu jira kamar na kwana ɗaya mu ga lokacin da dodo idon shi biyu da kuma lokacin da ba idon shi biyu ba. Sai suka ce eh, tabbas wannan shawara ta yi sosai da sosai. Inda sun yi bincike a cikin wannan daji da wannan dodo yake fitowa sosai da sosai. Sun yi yawo, sun yi bincike wanda yake tabbatar da cewa daga nan dodon nan yake fitowa. Inda sannan bayan sun shafe kwana 4 suna wannan bincike, inda suka ce rana ta biyar za su shiga su duba abin da yake cikin wannan abin da yake cikin wannan cikin ɗakin na dodo. Inda suka tashi shiga sai suka ce to yanzu ya za a yi mu buɗe wannan ƙofa? Sai wani daga cikinsu mai suna Nababa. Nababa dai ya kasance mutum mai hangen nesa ga kuma tunani mai kyau, inda ya ce da akwai wani abu da na samo a cikin wannan daji akan wata bishiya, inda ya ce yana kama da wannan mabuɗin ɗakin nan, inda ya ce bari in gwada sawa ko zai buɗe. Nan take fa da ya sa wannan abu sai ga ɗakin nan ya buɗe a hankali, inda ya ce kai, dabara ta fa ta yi aiki. Inda suka ce to bari mu gwada shiga. Ya ce a'a, ba wai kai tsaye za mu shiga ba, mu bari mu ɗan ja lokaci mu yi kamar minti 30 ba mu ga ba abin da ya fito daga ɗakin nan ba tukunna sai mu fara shiga. In muka shiga yanzu za wani abun zai tabbatar da an shigo, zai kawo mana farmaki, amma in muka jira muka ga ba abin da ya yi motsi, komai yana nan yanda yake, to muna tabbatar da cewa ba abin da yake a cikin ɗakin nan, sannan kuma dodo bacci yake. Suka ce eh, wannan shawarar taka ta yi Nababa. Inda suka buɗe wannan ɗaki suka jira na tsawon minti 40 ma ba su ga komai ya fito daga cikin wannan ɗaki ba. Sannan suka ce to yanzu Nababa ya za a yi? Sai ya ce eh, gaskiya ne, za mu iya shiga, amma ba wai kai tsaye za mu shiga ba. Biyu ne za su fara shiga, sai biyu su biyo su, sai biyu su biyo su. Haka za mu ɗan karkasu, ba wai mu shiga lokaci ɗaya ba. Saboda dodo kun san shi, kowane irin dodo ne yana jin takun sahun mutane. Amma misali in yana jin taku ɗaya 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 ɗaya, to zai yi zaton wasu dabbobi ne na cikin daji. Sai suka ce eh, ga wannan haka yake. Sai da Nababa da kuma wani abokinsa suka fara shiga, inda suna shiga suka fara artabu da wasu dukiya ta dinare da kuma azurfa, inda ɗakin maƙil yake da kuma dukiya da zinare. Inda daman tun a bakin ƙofa, ƙofar da take wannan ɗaki ta azurfa ce da kuma zinare aka yi wannan ƙofa. Suna shiga suka fara artabu da kuma wasu ƙwarangwal na mutane wanda wannan dodo ya cinye su. Suna ƙara gaba suka fara ganin kuma wasu kalar halittu wadda ba su taɓa ganin su ba a tarihi. Inda sun girgiza matuƙa gaya ganin abubuwan da suke cikin wannan ɗaki na dodo. Sun ga wani abin sha na wannan dodo, sun ga abubuwan da yake ci ya kuma rayu a cikin wannan dodo tsawon shekarun da yake kafin ya kawo masu hari cikin wannan garin nasu. Nan fa suka ga cewa ba su kaɗai wannan dodo yake kawo wa hari ba, yana kawo hari ne ƙauyuka da dama da kuma nahiyoyi da dama. Sai wannan Nababa ya ce da su, kun ga abin da wannan dodo yake ci kuma yake sha, to ya kamata ai mu fara maganinsa tun daga nan, ba ma sai mun je mun gaya wa Salihu abin da yake faruwa ba. Nababa dai ya kasance mutum mai hankali da kuma tunani, inda suka bi a duk abin da ya ce musu, inda suka ce mai to ba matsala, ya kamata mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi mai. Sai ya ce to kun ga dai wannan abin da yake sha ne, ma'ana ruwa, sannan kuma ga wayannan kamar nama da kuma sauran abubuwan da yake ci ma da ban san su ba. Sai ya ce me zai hana to mu sa mai guba a cikin wannan abin da yake sha da kuma abin da yake ci ɗin nan? Sai suka ce da shi kana ganin hakan ba matsala? Sai ya ce dodo baya iya sinsina abin da yake da guba a ciki har ma ya sani, zai sha ne kawai, ba kamar kare ba. Kare in dai ka sa mai guba a cikin abu yana iya jin ƙanshinta inda ba zai ci wannan abinci ba, amma shi kuma dodo ba haka yake ba. Ya ce musu mu bari sai gobe in dai muka ga.
ba wani abin da ya faru, gobe sai mu nemo guba mu zo mu sa mai a cikin wannan abin da yake ci. Ai kuwa haka aka yi. Da daddare kuwa da dare ya yi, sai suka ga dodon nan ya fita ya dawo da wasu yara wanda ya kashe su, amma ba su san takamaimai daga inda ya dawo da su ba yaran nan. Ya riga ya kashe su balle ma har su yi yunƙurin ceto wa'innan yaran. Suka ga ya shiga da su, suka ce to mun tabbatar kenan dodo yana da abinci, kun ga kenan gobe da rana baccin shi zai yi sosai. Inda suka samo wata guba suka zo suka ta daka ta ta daku, inda gubar cikin minti ɗaya take iya kashe duk abin da ya ci ta. Inda suka shirya tsaf suka nemo abubuwan da za su zuzzuba a cikin wannan ruwa da kuma abin sha na wannan dodo. Inda bayan dare ya yi suka je suka salallaɓa suka shiga ɗakin wannan dodo, inda suka je suka sa wa wannan dodo guban nan da suka ɗebo, sa'annan kuma suka fara fitowa da dukiyar da take cikin wannan abu don kada dodon nan ya farga ya je ya ɓoye ta inda ba su taɓa tsammanin zai kai ta nan ba, gabaki ɗaya su rasa ta. Suka fara fito da wannan dukiya a hankali a hankali, inda bayan sun fito da rabin dukiyar da take cikin wannan ɗaki na dodo, inda sun tabbatar sun sa wa wannan dodo wannan guba a cikin ruwa da kuma abincin da zai ci. Inda ba wani tsoro ba firgici rana ta yi, wannan dodo suka ji shi yana ihu suna cewa wayyo cikina, wayyo cikina. Nan fa suka tabbatar da wannan dodo ya ci wannan guba da suka sa mai a cikin abin shansa da kuma abincinsa. Suka ji dodon nan yana rusa abubuwan da yake cikin ɗakinsa, suka ji shi yana ihu yana kururuwa, inda in dai ya yi kururuwa sai wa'innan komai na dajin nan ya tsaya ƙam yadda ka san an yi ruwa an ɗauke. Inda daga ƙarshe da suka ji wannan hargowa da kuma hargagin nan ya lafa suka shiga, sai suka tadda wani mutum a zaune ga duk gashi jikinsa, suka tambaye shi me yake faruwa, sai ya ce shi dai ya kasance yanzu tsawon shekara 500 yana cikin wannan guri tunda wani mutum ya mai asiri, tun daga nan ya zama wani mummunan dodo mai cin naman mutane. Yana cin naman mutane ne ba wai don yana so ba, a'a, kawai saboda wannan tsafi da aka mai a jikinsa ya zama wannan abun. Gashi kuma ku kuma sun zo sun kashe shi. Suka ce to ai mu ba mu sani ba, ganin cewa wannan dodo ya takura wa rayuwarmu shi ne muka mai wannan abu. Shi ne ya ce ni hakan da kuka yi ma kun taimake ni saboda ba na son abubuwan da nake yi wa mutane. Sai suka ce to yanzu dai ka yi haƙuri. Sai ya ce ba wani haƙurin da za ku ban, ni dai na gode muku da wannan abun da na yi, yanzu dai mutuwa zan yi, kawai ku yafe min duk abubuwan da na yi muku. Sai suka ce ba komai mun yafe ma tunda kai ma ba a son ranka kake yin wannan abubuwan duk da za ka yi ba. Sai ya ce ga dukiya nan lodi-lodi na ɗebo ta ban ma san me zan yi da ita ba, kawai ni kallonta nake. Sai ya ce ku ɗebe ta, duk wanda na cuta ku je ku yi min afuwa, ku je ku tafi da wannan dukiya sa'annan kuma ku yi amfani da ita. Duk wanda na cuta ku ba shi wannan dukiya ya yi amfani da ita a madadin cutar da na yi mai a baya. Suka ce ba matsala, za mu yi wannan abun in Allah ya yarda. Daga nan fa wannan mutumin ya mutu. Nan fa suka dawo cikin garin nan suka ba da shawarar abin da ya faru, inda an yi murna sosai da kuma jin wannan abubuwan da suka faɗa, inda an yi shewa, an yi murna, an yi komai da komai na murna sosai da sosai a wannan gari, inda Salihu ya ce yana alfahari da wannan abokin nashi mai suna Ɗan Baba. Ɗan Baba dai shi ne jigon nasarar da suka samu a cikin wannan abu da ya faru. Inda aka yi murna da shi sannan kuma aka yi farin ciki da shi. Tun daga nan ne fa suka sake gyara garinsu, inda suka ce ba wani abun da zai kuma faruwa har abada, inda suka gyara garinsu tsaf-tsaf suka mai da shi tamkar ma ba a ce wannan gari da dodo yake kawowa farmaki ba ne. To mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labari. Idan wannan shi ne farkon ziyartarka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma ka yi mana liking, ka yi mana comment domin sharhi a game da labaran da muke kawo maka. Mun gode.